أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله إلى رسالته وأهل الأرض أحوج إليه من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد، اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yayi. Dukkanin yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Madrasatu Nurul Islam da ke wannan anguwa tamu ta Karmo a cikin Abuja, ko wani yanki na Abuja, hedikwatar tarayyar Najeriya. Yau muna wato ainihin Asabar, ranar Asabar, daren Lahadi, wanda ya yi daidai da wato ainihin 6 ga watan 11, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam yau shekara 2021, idan labarin ya zama ingantacce. Muna kuma 2 ga watan Rabi'u Sani, wato ainihin na shekarar 1443 da yin hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna roƙon Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farin jaka da annabi mu, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da sahabbansa da matayensa baki ɗaya. Muna haɗuwa a duk irin wannan rana, in ba wani dalili na tafiya ba, domin gudanar da darasi a cikin littafin Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa rahama, inda muke wato ainihin mala yake karantar da mu aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, aqida ta firqatin najiya, musamman akan rabuwar tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, da kuma tauhidul asma'i was sifat. Wannan ɓangare da mala yake karantar da mu, sai ya ɗau ɓangaren kadaita Allah akan sunayen shi da kuma siffofinsa, yana wato ainihin ƙara mana fashin baƙi da bayyanar mana da sunayen Allah ɗin da kuma siffofinsa, yadda su zo a Ƙur'ani da yadda suka zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda annabi ya fassara su ba tare da tawili ba, ba tare da juyarwa ba, ba tare da canza ma'ana ba. Yana ba mu su a yadda suke, domin mu san Allah maɗaukakin sarki hakikatan, mu san sunayen shi ta yadda ba za mu ɗau sunan shi mu ba mu wani ba, mu san siffofinsa ta yadda ba za mu ɗau wata siffa daga cikin siffarsa mu ɗauka mu ba mu wani Allah ba.
Shi ya jawo da yawa yau wasu ke da'awar allantaka, wasu ke allantar da malamansu, wasu ke allantar da shehunansu, wasu suke allantar da harta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ɗaukar siffa da take ta Allah ce a bama wani daga cikin wato ainihin bayin Allah ko kuma halittun Allah. To sanin haƙiƙanin sunayen shi da kuma siffofinsa da kuma ɗora su a ƙa'idar laisa kamislihi shay'un shine zai ba mu wato ainihin sanin Allah da kuma kiyaye shirka a ɓangaren siffofin Allah da kuma sunayensa. A masu biye da mu, idan ba a manta ba, darasi da mi na ƙarshe, wato ainihin muna kan fassara wato ainihin ayan nan mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma, wato Ayatul Kursiyu, wanda mun ji cewa an tambayi Ubayyu bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa yadda, akan wace aya ce mafi girma a cikin ayoyin Alƙur'ani. Ubayyu bin Ka'ab ya ce aya mafi girma daga cikin ayoyin Alƙur'ani ita ce Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Wannan aya ita ce ayar da tafi kowace aya girma da matsayi da daraja a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda mun ji a baya cewa surar da tafi kowace sura girma da falala a Ƙur'ani ita ce Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da wannan sura Suratul Ikhlas da kuma wannan aya Ayatul Kursiyu sun samu wannan falalan ne da daraja saboda dukkaninsu suna ɗauke ne da bayani na siffofin Allah da sunayen shi da kuma kaɗaita shi da bauta shi shi kaɗai. Shi yasa girmansu ya bambanta da sauran wato ainihin sauran ayoyin Ƙur'ani ko kuma surorin Alƙur'ani mai girma. Muna kan fassara wannan aya a darasin da ya gabata, sai kuma lokaci yayi ba mu samu mun kammala ba. Mun ji dai cewa lafazin Allahu la ilaha illa huwa yana nufin babu wani abin bautawa da gaskiya ko kuma wanda yake ana bauta mai bisa ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba. Duk wanda a bauta ma kowa bayan Allah, kowaye ko maye, wannan bautar an yi bauta ne ta barna, an bauta ma wanda bai cancanta ba. Mun ji cewa kuma alhayyu ne shi alqayyum. Allah rayayye ne wanda rayuwar shi ba ta ƙarewa, saɓanin rayuwar kowane irin halitta, kowane irin abu, rayuwa ce mai yankewa. Sannan mun ji Allah alƙayyum ne, tsayayye ne, ya tsayu da kansa, bai jingina ga kowa ba, shi kuma ya tsayar da wasunsa. Bi ma'ana mu duk mun jingina ga Allah ne, shi kuma bai jingina ga kowa ba. Mun ji cewa kuma alhayyul qayyum yana daga cikin sunaye da duk wanda ya addu'a ya roki Allah ya hada da su, Allah zai amsa mai. Suna cikin ismullahi al'azam, wanda duk addu'ar da kai ka riƙa cewa ya hayyu ya qayyum, in Allah ya yarda wannan addu'ar taka sai Allah ya amsa maka ita, matuƙar ka cika sharuɗan karɓan addu'a. A manzal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ko kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mun ji cewa gyangyaɗi shine ƙaramin bacci wanda bai kai bacci ba, baya kama Allah, ballanta ne baccin. Sannan kuma dukkan abin da ke cikin samai da dukkan abin da ke cikin ƙasai to na Allah Maɗaukakin sarki ne, shi ya mallake su kuma shi yake juya su a duk lokacin da ya ga dama, a kuma lokacin da ya so. Mun ji cewa manzal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, babu wanda ya isa yayi ceto a gurin Allah sai da izinin Allah ɗin.
Kowaye kuma ko a ina yake. Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya mallaki ceto, kuma shi kaɗai ke ba da izini a yi ceto. Duk wanda ya ma alƙawarin zai cece ka, in ba Allah ne ya nuna shi ba, to ƙarya ne, kuma wannan ceton ƙarya yake yi. An fahimta ko? Mun ji cewa babu wanda ya isa ya ɗaga hannu ya yi ceto gaban Allah sai da izinin Allah. Annabi zai yi ceto, Allah ne da kanshi ya ce manzon Allah zai yi ceto. Manzon Allah da kanshi ya ce zan yi ceto ranar alƙiyama. Sannan wato ainihin Ƙur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, sallolin nan da muke duka za su yi ceto da sharaɗin wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Allah ne zai yi musu izini ga wanda yake so su yi mai ceta, su yi ceton gare shi. Bi ma'ana Allah yana ba da ceto ne ga manzon Allah ko ga Alƙur'ani ko ga wato ainihin sallah ko azumi, yana ba su ceto ne don girmama su da Allah ya yi. To da haka idan ka ce wane zai yi ceto, sai ka gaya mana inda Allah ya ce zai yi ceton. An gane ko? Amma in babu sunan shi a Ƙur'ani, babu sunan shi a hadisan Annabi, to mu ba mu yadda zai yi ceto ba. An gane ko? Amma tabbas akwai ceto. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san dukkan abin da ke gaba gabayi da abin da yake bayan su, bi ma'ana ya san su ciki da bai. An gane ko? Sani na hakikatan. Wala yuhituna bi shay'in, ta yadda ba wanda yake iya kewayewa da wani abu min ilmihi, ay min ilmin lahi, daga cikin ilimin Allah, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so a sani, sai abin da Allah ya sanar da bayi shi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kujerar Allah madaukakin sarki ta yalwaci girman sammai da ƙasa, faɗinta da yalwata ya yalwaci sammai da ƙasa, subhanahu wata'ala. Nan ne muka kwana, za mu tashi wala ya'uduhu hifzuhuma, in ba a manta ba ko? Duk can dama mun ɗan yi revision ne, dan mun fara karanta nan sai muga lokaci ba zai bari ba. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyayewar Allah zuwa ga bayi baya gajiyar da shi, baya wahalar da shi. Allah madaukakin sarki shike kulawa da mu. Dukkaninmu nan muna cikin ƙarƙashin kulawar shi ne, muna cikin ƙarƙashin tsaron shi ne. Shi yasa da ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladzina, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Sai ya ce inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah ya kasance mai tsaro, mai kiwo, mai kula akan ku. To wannan kulawar da kiyayewar mu da Allah yake yi baya gajiyar da shi. Shi yasa idan ka ɗau kiyayewarka da tsaronka ka mayar hannun Allah, sai ka zauna lafiya. Saboda shi baya bacci, balantane a kawo ma farmaki a lokacin da baya nan, ko a lokacin da yake bacci, ko a lokacin da yake tafiya, ko a lokacin da baya gani. Shi yasa duk wanda ba daga Allah ya dogara ba, sai ka samu a kwana a tashi sai abokanan adawa sun ci galaba akan shi. Duk yadda bokan shi ko ya kware, duk yadda ko maganin shi ya zama kwararre ne, saboda a kwana a tashi sai sun yi ƙarfi galabar da sai sun ci ƙarfinsa. Amma in mutum ya riƙe Allah, ya dogara ga Allah, to babu wani malami da zai yi galaba akan Allah, babu wani malami da zai yi tasiri ifci ƙarfin Allah. Shi yasa wa makaru wa makarallahi, amma wallahu khairul makirina. Maƙiya Allah, masihirta, suna shirya makirci, suna shirya kaidi. Allah maɗaukakin sarki yana shirya yadda zai warware makircin. Amma da nasu da na Allah, wanne ne yake ci? Na Allah. Wallahu khairul makirin. Na Allah ne yake ci, nasun ba zai ci ba. An gane ko? To shi yasa idan ya zama dogaranka dogaro ne ga Allah, baka dogara ga kowa ba sai Allah, baka yadda akwai mai kashewa mai rayawa ba sai Allah, baka yadda akwai mai sa rashin lafiya ko iyaye ba sai Allah, to zaka zauna lafiya. Ka san wani ko ciwon kai ya ji sai ya ɗauka wai an sa mai ido ne.
Wani in ya fito kasuwa ba ta yi kyau ba, sai ya ce shi sai a duba mai, ya ga kasuwar ba yadda ya saba ganin ta ba, duk zai sa kanshi a damuwa. To shi yasa idan ya zama kiyayewarka, ka ɗau al'amuranka ka sa ƙarƙashin Allah maɗaukakin sarki, sai ya zama mutum ya huta, bai da damuwa, komai nashi ya mai da shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ai kun ga wata rana annabi yana kwance a cikin wata inuwa, sun dawo daga wani yaƙi ko za su je yaƙi. Wani kafiri sai ya saɗaɗo, sai ya lallaɓo, annabi na bacci. Sahabbai suka samu wata inuwa haka a ɗan gefe, ta ɗan yi nesa da inda su suka samu nasu, sai suka ce to mu baro wa manzon Allah wannan inuwar saboda tana da iska, akwai sanyi a gurin. Yana nan wani kafiri sai ya lallabo, sai ya samu manzon Allah kwance. To annabi ya cire kayan yakinsa ya ije a gefe. Wannan kafiri sai ya ɗau takobin manzon Allah ya buɗe ta tukuna, sannan sai ya ɗan zungure shi, sai ya tashe shi. Sai ya ce to Muhammad, yau ga ka a hannuna. Sai ya ce to yau waye zai ƙwace ka a hannuna? Kana da wanda zai ƙwace ka a hannuna? Annabi ce kware ko ni nake da shi. Sai ya ce waye? Sai ya ce Allah. Allah zai to a lokacin don Allah waye zai wannan aikin ba Allah ba? Akwai? Babu. Ya ce kana da wanda zai ƙwace ka yau a hannuna? Sai ya ce kware ni nake da shi kuwa. Sai ya ce wa? Sai ya ce Allah. Sai ya ce to Allah naka ya ƙwace ka in gani. Yana tsaye abin shi, annabi yana zaune, hannun shi kawai sai ya fama makyarkyata kamar an riƙe shi, ina cikin takuri. Sai takobin ya kama rawa, sai ta faɗi, ya kasa kuma gaba ya kasa baya. Annabi sai ya ɗau takobin, sai ya murmushi. Annabi sai ce to kai kuma wa zai ƙwace ka a hannuna? An gane ko? Sai ce ai kai aminu ne, ai kai mutumin kirki ne, ai kai mai amintar da mutane ne, ai kai mai yafiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Annabi ce to shikenan, je kana yafe maka. Kaga in kai ne ba za ka yafe ba. Malam, ko za ka yafe? Ai wallahi ba mai hana nan sari mai kai. Wallahi da gaya maka magana ni aminu ne ai ba taso ba. Ka san ni aminu ne? Ka san ni aminu ne ka zo ka buɗe min takobi? Ai wata ba taso ba. To amma da yake sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri. Shi yasa ai abin da Hausa suke faɗa ba ƙarya ba ne. In a ce ya haƙuri sai a ce haƙuri sai ma'aiki. Wannan gaskiya ne. Billahi allazi la ilaha illa duk duniya ba mai haƙurin manzon Allah. Ba mai haƙurin shi. Ba wanda za a yi mai irin cutarwar da aiwa annabi kuma ya haƙuri. Kowaye shi. Babu. Ai gaskiya ne, haƙuri sai ma'aiki. Wallahi na gaya maka. Wata rana fa wani talauci ya matsa mai. Talauci ya matsa mai, kasan talauci in ya ɗaurin dema. Iyo mutum ɗaurin dema ɗin nan. Ita kurkuɗe shi ta sama da ƙasa. Mutum ya rasa yadda zai yi, irin yadda ake kuka da buhun masarar nan. Allah ka kada shi da ƙyar, wata ran ya kada kai, wata ran ku taru ku faɗi gaba ɗaya. Wallahi na gaya ma, wani ya zo ya ci kwalar manzon Allah ta baya. Yace ah ya Rasulullahi, ka bamu da kuɗin da yake hannunka na Allah, ba naka ba ne. Talauci zai kashe mu. Ka ɗauka ka ba mu dukiyar Allah ce. Ya ga kuɗi kana da shi muna cikin matsala. Ya shaƙe annabi ta baya. Sai da na Umar ya taho zai sare mai kai. Annabi ce a ku ƙyale shi, da'ahum, ku ƙyale shi. Annabi ya yi umarni ya ce a je a ɗauko arziki a bashi, a je a ɗauko zinari a bashi. Kaga an yi umarni a kawo mai, ai ya kamata ma ya saki annabi, wallahi ya ƙi. Ya ƙi, ga Umar buɗe da takobi, annabi ya ce kar a taɓa shi. Sai da aka kawo a ijiye mai, sannan ya saki annabi, sannan ya ɗauka. A ruwayar hadisi suka ce sai da yadda ya shaƙi annabi, sai da wuyar rigar annabi ya zana haka kamar an yanka shi da wani abu saboda matsan da ya mai. Amma annabi yana fara'a. Umar ya ce ya Rasulullahi, ya mutum ya shaƙe ka, ya gaggaya ma magana, kuma kana murmushi kana fara'a. Sai ya ce Umar, baka ji kamar mu wanda ya faɗa ba ne? Ya ce arzikin na Allah ne. Ya ce ai yana da tauhidi, ai musulmi ne. Ya ce ai tauhidin nashi ne ya burge ni. Ya ce dama ni ai na zo ne don nuna mutane al'amarin komai Allah ne da shi.
Sannan suka gana a ƙurin annabi ba irin na kowa ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu dace. Wa huwa al-aliyu, Allah madaukakin sarki shine maɗaukaki, maɗaukaki mafi girma da zatinsa. Kaga ai mun ambata, mu nan ba muna duniya ba, akwai sama ta ɗaya akan mu, akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, ta shida, ta bakwai. Sammai guda nawa ne? Guda bakwai. A saman samman me a saman su? Wa kana arshihu alal ma'i. A saman samman bakwan kuma akwai ruwa. Saman ruwan kuma shine akwai al'arshin Allah. A saman al'arshin kuma wannan kujerar ta Allah take. To kuma Allah yana kan kujerar. To Allah shine al'aliyu, babu komai saman Allah. An gane ko? Maɗaukaki da zatinsa, yana saman komai da kowa, subhanahu wata'ala. An gane ko? Yana saman kowa. An gane ko? Wa huwa al-aliyul azim. Kuma al-azim, Allah shine mafi girma. Bi ma'ana Allah ya fi kowa girma. Dai da kake jin mai girma wane, mai ban mutum, ranka ya daɗe, mai girma wane, to girman Allah yana sama da na kowa. An gane ko? Shi yasa an jira na alƙiyaman sai i tambaya, sai ya ce limanil mulkul yau, yau girma na waye, mulki na waye yau? To lokacin akwai sarkin, duk sarakunan nan suna nan, na gaya maka, kowa na nan. Ai sarkin Katsinan Gusau, sarkin Anka ne, wane ne, duk kowa na nan. Eh, yawa, ga inda sarautar take can ma kanan, duk suna nan, sarakunan Kanawa duk suna nan. Eh, ga kuma inda iko can yake, Sokoto ko? Wani ba zan ne ya taba ni. Wai wani ba Allah ne ya je gurin sarkin Kano, yana son ya ga Ado Bayero. Ya yi wata ɗaya ya kasa ganin sarki saboda girma. Sai ya bar nan, sai ya hau mota, sai ya wuce Sokoto. Da ya wuce Sokoto, ran da ya je aka mai izini ya ga sarkin musulmi, sai ce, "Oh, sarauta na Kano." Yace watan shi ɗaya yana so ya ga mai girma sarkin Kano, abin ya gagara. Amma gashi cikin ɗan lokaci, kwanan shi ɗaya, amma ga ya ga mai girma sarkin musulmi. Sai sarki ya ce, "Ok, watan kaɗai ka?" Sai ya ce, "Eh." Sarki sai ya ɗaga waya, sai ya kira Ado Bayero, ce, "Ina son ganin ka yanzu haka, ka yi sauri ka hau jirgi ka taho, ina son ganin ka yanzu yanzu." Eh, gaba da gabanta. Nan take bar abin da yake, ya hau jirgi, sai gashi Sokoto. Ya zo, yana zuwa ya zauna, ya faɗi ya zauna. Sai sarki musulmi ce, "To ga mai son ganin ka nan, ya zo wajen wata ɗaya bai samu ganin ka ba." Bafa da ya ce, Sarauta na Kano, amma iko na Sokoto." Ce yaro, in ka ce yaro, sarauta na Kano amma iko na Sokoto. Alhaji, ban san da ingancin labarin ba, kai ba ka ji ko? Haka yake. Ƙwarai, dole dole, wallahi, ƙwarai kuwa. Alkyabba kamar sai ka cire ta a wani kai, ka gani? Allah ya sa mu dace. To duk wannan girman haka Allah zai tambaya ranar alkiyama, wala ba wanda zai iya amsawa. Ba wai maganar shugabannin ƙasa ake magana ko gwamnoni ba, ko ƴan kuci ku ba mu ciyamomi. Wallahi na gaya ma, Allah zai ce limanil mulkul yau, kowa ya shiru. Allah da kanshi zai amsa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Ai mulki na ga makaɗaicin nan, shi kadai, marin jaye, maɗaukaki, wanda ya fi ƙarfin kowa da komai. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu wanda ke iya, babu wato ainihin mai iya kewayewa da wani abu daga cikin ilimin Allah illa bima sha'a, sai da abin da shi Allah din ya so. Ai mun fasara nan ko? Wa huwa al-aliyul azim. Ai mun gama ko? Shikenan, ai dama abu da rage. Wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyul azim. Wa huwa al-aliyul azim.
Allah ka samu dace. Wannan shine ƙarshen Ayatul Kursiyu da muka fassara, muka fara fassarar ta sati 2 da ya gabata. Muna roƙon Allah ya amfana da mu abin da muka ji a cikin wannan ayar. Na ambata muku a farkon darasin na ce wannan aya tana da matuƙar muhimmanci a ce kowane musulmi ya iya karanta ta. Daga cikin hadisai biyu za mu kawo da suke nuna darajarta da falalarta. Abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari, annabi ya ce man qara'a hadhihi al-aya fi lailatin, duk wanda ya karanta Ayatul Kursi a cikin dare, lam yazal alaihi min Allah hafizun, ba zai gushe ba a tare da shi a wannan daren sai ya samu wato ainihin masu tsaro ko mai tsaro. Wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbihu, kuma shaydan ba zai kusance shi ba har garin Allah ya waye. Shi sa yana da kyau duk abin da kake ka tabbatar ka karanta Ayatul Kursi kafin ka kwanta. In ka gama duk abin da kake, zama maganar ka ta ƙarshe ka karanta ta ka kwanta. Allah zai saukar da masu tsaro, ba wanda za a yi wani ya iya jiyo maka wani sihiri ko wani abu ya cutar da kai, ba zai yiwu ba. Dan da yawa waɗanda suke a turo masu mutane sihiri, to yakan dirawo mutane cikin dare ne, akan turo shi ne da daddare, mutane na bacci sun gafala, suna cikin rashin tsarki ko wani abu makamancin wannan. To in dai kana kwanciya da Ayatul Kursi, babu wani abu da zai iya cutar da kai. Annabi ya ce Allah zai saukar da masu tsaro, za su kula da kai, shedan ba zai kusance ka ba har garin Allah iwaye. Kaga wannan ai ba karaman falala ba ne. Wannan yana daga cikin darajar wannan aya mai albarka. An gane ko? Sannan kuma hadisi makamancin wannan shi ma ya ce duk wanda ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum za ƙarshe hatta taktumul aya, fa innaka lam yazal alayka min Allahi hafizun wala yaqrabu shaytanun hatta tusbiha. Duk wanda ya karanta wannan ayar ya kai ta har ƙarshe a dare, to ba yadda za a yi shaiɗan ya kusanci mutum. Bi ma'ana ba wani mummunan mafarki da za ka yi, ba za ka tashi da firgici ba ko da wani tension ko tashin hankali ba. Sannan kuma Allah zai saukar da mala'iku da za su yi tsaronka, za su kula da kai. Duk wanda ya zo cutar da kai za su hana shi, za su yaƙe shi. Kaga wannan ba kamar falala ba ce. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To za mu ci gaba da darasi. Aljam'u ko baina uluhi wa qurbihi wa mene wa uzliyatihi wa abadiyatihi. Babu anaku naku bai da babi ko? To ya zo da wa qauluhu subhanahu wa ta'ala ko huwal awwalu, ya zo da shi? Na'am. To ku ji anji wali haza.
ولهذا كان من قرأ هذه الآية في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ.
Hafizun shine na karanta yanzu ai. Wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbihu, ai su makaranta yanzu ko ba haka ba ne? Ka gani? Wali haza, saboda haka ne man kana ya kasance man qara'a hadhihi al-ayata, duk wanda ya karanta wannan ayar fi lailatin a cikin dare, lam yazal alaihi min Allahi hafizun, ba zai gushe ba a gurin sa a gurin ba zai gushe ba akan shi min Allahi daga gurin Allah hafizun mai tsaro, wala yaqrabuhu shaytanun, kuma shaydan ba zai kusanci mutum ba hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Zai samu wannan tsaron har zuwa asubahi. Sai me kuma? Wa qauluhu ko? Yawwa. To sai kuma ya ce wa qauluhu subhanahu wa ta'ala, siffa ta gaba sai kuma faɗin Allah madaukakin sarki cikin Suratul Hadid. Allah ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan aya ce ta uku a cikin Suratul Hadid. Allah ya ce huwal awwalu, Allah shine na farko, wal akhiru kuma shine na ƙarshe, wal zahir kuma shine wanda yake maɗaukaki ko bayyananne, wal batin kuma shine boyayye, wa huwa kuma shi Allah bi kulli shay'in akan komai alimun masani ne. Ba wani abu da Allah ya jahilta. An gane ko? Wannan fassara kenan a dunkule. An gane ko? Huwal awwalu wal akhiru wal zahir wal batin. Allah shine al awwal na farko, kuma al akhir shine na ƙarshe, az zahir kuma wanda yake bayyananne, wal batin kuma wanda yake boyayye, wa huwa kuma shi Allah bi kulli shay'in akan komai alimun masani ne.
Wani hadisi da annabi yake addu'a ya fassara wannan ayoyin ko kuma waɗannan siffofi guda huɗu, wanda ya fi fito da abin ƙarara. Ina jin babu shi ana ku. Annabi ya kasance yana daga cikin addu'o'insa, Imam Muslim ya fitar da hadisin. Annabi yana cewa Allahumma ya Allah antal awwalu, Allah kai ne na farko. Falaisa qablaka shay'un, kafin ka babu komai. To huwal awwalu kenan. An gane ko? Allah shine na farko. Annabi sai yake faɗi hadisi ya ce ya Allah antal awwalu, kai ne na farko, falaisa qablaka shay'un, kafin ka babu komai. Kafin Allah babu sama, babu ƙasa, ba ka, ba komai babu. To fasarar al-awwalu kenan. Wal akhir, fasarar akhir kuma sai ya ce wa antal akhiru, ya Allah kai ne na ƙarshe, falaisa ba'daka shay'un, bayanka babu wani abu. Allah shine na ƙarshe wanda kowa zai ƙare, komai zai ƙare, za a bar shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To Allah shine zai rage na ƙarshe. Shi yasa ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. An fahimta ko? Allah shine na ƙarshe. Annabi sai ya ce wa anta zahir, Allah kai ne az-zahiru wanda yake maɗaukaki mabayyani, falaisa fawqaka shay'un, samanka ba komai. Ba yanzu muka gama karantawa ba? Allah shine a saman saman kowa, saman komai, babu wani abu saman Allah. Shi sa Allah yana ganin komai ciki da bai, saboda yana saman kowa. An gane ko? Annabi sai ya ce wa antal batin, Allah kai ne wanda yake boyayyen da falaisa dunaka, koma bayanka babu, falaisa dunaka shay'un, babu komai koma bayanka. Shi yasa duk inda zaka buya, ba zaka buyar ma Allah ba. An gane ko? Eh, wani uba ne suke zuwa da ɗan shi sata, yake ɗora ɗan sai ce aje ayi kaza ayi kaza. Ran nan za su fita sai ya ce to kaga yanzu ba kowa baya ganin mu lallaba mu je aje a ɗauko abin da za a ɗauko. Yaron sai ya ɗaga kai ya kalli farin wata lokacin irin daren 14 nan, sai ce baba har wannan ma baya ganin mu. A tunanin uban dare yayi ba mai ganin su. Dan sai ce baba wannan ma baya ganin mu, sai ya nuna mai wata. Watan da ɗan ya nuna mai sai tsoron Allah ya shiga uban, sai ya tanin yaron yana nuna mai Allah ne, sai ce lalle yana ganin mu. To in haka ne daga yau mu bar wannan sata. Saboda dai zaka buya, zaka iya buyar mun, zaka iya buyar matarka, zaka iya buyar ƴaƴanka, zaka iya buyar masu mutanen da kake tare da su, amma ba zaka iya buyar wa Allah ba. Ba wai Allah ba ma, akwai halittun Allah da ba za ka iya ɓoye musu ba. In ka ɓoye wa mutane, ka ɓoye wa iyayenka da ƴan uwanka da waye, to ai cikin duhu zaka shiga, shi kuma duhun shi karan kanshi halittar Allah ne. Idan kuma cikin farin wata ne, farin watan halittar Allah ne. Ko da Allah bai ganin ka, halittar Allah, wakilin Allah ne wannan, yana kallon ka. Idan da rana ne mutane ba su ganka ba, amma rana da ta haska ita baiwar Allah ce, ko bata baka hasken banza ba. Ƙasar da ka taka, ƙasar halittar Allah ce. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Shi yasa za ta ba da labari ma. Tafiyar da kai akan ta za ta ba da labari, ina ka shiga za ta ba da labari, me ka je yi za ta ba da labari. Akwai inda ka taka ka je kai wani abu ba wanda ya sani, amma ƙasar da ka taka kanta, tunda ba saman wani abu ka je ba, to ƙasar za ta ba da labarin ka taka ka je guri kaza. Shi yasa ai wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. An gane ko? To wannan fasarar kenan daga cikin wannan hadisin. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya kara masa rahama, yana yin wata fassara game da waɗannan siffofin Allah guda huɗu: al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ibn Qayyim yana cewa wato ainihin da Allah ya ce huwal awwalu, yana nufin fa awwaliyatuhu Subhanahu wataala sabiqatun ala awwaliyatihi, ala awwaliyati kulli ma siwahu. Wato Allah da ya zama al-awwalu shine farkon Allah ta rigayi farkon kowa, farkon komai. Shi Allah ya san farkon farawar kowane abu, ba wanda kuma ya san farkon Allah. Kowane abu yana da farko kuma yana da ƙarshe. Kuma kowane abu da kake gani akwai wanda in baka san lokacin da ya fara ba, to za ka ga lokacin da ya ƙare. To shi Allah ya san farkon kowa, ya san ƙarshen kowa. Yanzu nan garin da muke zaune akwai wanda shi tsohon zama ne, in ya zauna zai gaya maka da nan gurin, zai gaya maka da nan gurin ba kowa, nan gurin zai gaya maka da kila ma ruwa ne ko fadama ne ko daji ne. Ba haka ba ne? Saboda ya san kila lokacin da aka fara kafa garin ba. Akwai lokacin da wanda zai gaya maka a lokacin gaba ɗaya garin bai wuce gida biyu ko uku ba, gidan wane da gidan wane da gidan wane. Kaga ya san lokacin da sauran kowa ya zo. Ba haka ba ne? To farkon Allah shine zaman Allah al'awwalu, bi ma'ana shine wanda ya san farkon kowa da komai. Kai ko kila garin kuma baka san waye asasa garin ba, waye kafa garin, waye mutum na farko da ya fara zuwa, ko ba haka ba ne? Sannan kowannen mu nan a gidansa an yi lokacin da ba shi. Haka Allah ya gaya mana cikin suratul insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin wani lokaci bai zo wa dan adam ba? Wani zamani bai zo ma dan adam ba? Lam yakun shay'an mazkura, wanda kwata kwata ba a ma san shi ba, balantare ambace shi, bai zama abin ambato ba. Shekara 100 nan gurin waye aka san shi? To ba shekara 100 ba, irin mu nan in ka cire mu shekara 30 ba irin wasu ba mu ne gaba ɗaya ma zuwa 50 ko? To a gidanku an yi lokacin da ma ba ka, babu kwanan abincinka, ba kayanka na sallah, domin ba a ma san ka ba, ba a ma san za a yi ka ba. An gane ko? Allah ka samu dace. Lam yakun shay'an mazkura. To wannan shine farkon. Ƙarshen Allah da ya ce Allah shine ƙarshe, ai ba'da akhiriyati kulli shay'in. Wa akhiriyatuhu subhanahu wa ta'ala sabitatun ba'da akhiriyati kulli shay'in. Allah da ya zama shine na ƙarshe, ƙarshen Allah tabbatacciya ce bayan ƙarshen kowa ya ƙare. Nan dukkaninmu muna da lokaci ne ila ajalin musamma. Yasa a wurin gun Allah ce li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana ma da ajalinta. An yi al'ummar Annabi Adam ta wuce, Annabi Nuhu ta yi ajalinta ta wuce, al'ummar Annabi Isa, al'ummar Annabi kaza, duk sun wuce. Inda al'ummar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kuma mu ne na ƙarshe. Li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokaci. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Idan lokacin ya zo ba a jinkirta mata ko da sa'a ɗaya, ko ba a ƙara mata, ba a ragewa, ba a ƙara. To kowa sai ya ƙare ya bar Allah. Allah zai rage shi kaɗai ne. Wa zahiriyatuhu fawqiyatuhu wa uluwihi ala kulli shay'in. Da Allah ya ce huwa zahir, yana nufin shine wanda ya ɗaukaka akan kowa da komai, babu wani a saman shi, babu wani a saman shi. Sannan kuma da ya ce wato ainihin wa huwa wal batin, shine Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye komai, ya kiyaye komai ta hanyar da aqrabu ilaihi min nafsihi. Komai din yana kusa da Allah. An gane ko? Shine wa butunatihi subhanahu wa ta'ala ihatatuhu bi kulli shay'in bihaythu yakunu aqrabu ilayhi min nafsihi. Ta yadda Allah maɗaukaki yana tare da komai mafi kusa da kanka, mafi kusa da rayukan. Ba shine ya faɗa can cikin Alƙur'ani ba?
Yace wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mun fi kusa da mutum sama da igiyar nan ta wuya. An gane ko? Allah ya fi kusa da mu da kawunanmu sama da igiyar wuyan da take tare da mu, saboda yana rataye da kiyayewar shi, tana rataye da mu ta kowace fuska. Ba yadda za ka fita daga wani tarko daga Allah da Allah ya ɗana maka, saboda iliminsa yana nan tare da kai, jinsa da ganinsa da kiyayewarsa duka tana nan tare da kai. Ba wani abu da yake gudana wanda ya fita daga ilimin Allah, wanda kake gudanarwa wanda ya fita daga ilimin Allah, babu shi, babu shi, komai kankanta shi. Kamar da ayoyin da za mu zo mu ji abu za su nuna mana haka. An fahimta ko? Wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa huwa, shi Allah, bi kulli shay'in, akan komai, alimun, masani ne. Ba wani abu da ake bai sani ba. Kisa duk waɗannan abubuwa da ake yi na zalunci da cuta, sai ga kamar babu Allah, yana gani. Eh, akwai istidraji, akwai talala da sauransu. Inna Allaha la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Shi ga ana yin wasu abubuwa kamar babu Allah. To yana nan, ina nan kuma yana jiran kowa a madakata. Allah ka datar da mu. Wa qauluhu subhanahu wa ta'ala, sai faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa tawakkal alal hayyi, ka dogara ga rayayye, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. An gane ko? Wa huwa al-hakimul khabir, kuma Allah shine al-hakimu, mai hikima a cikin al'amuransa, mai aja komai a inda ya kamata a ijiye. Al-khabiru, kuma Allah shine mai ba da labari ga bayi na dukkan abin da suke aikatawa, wanda suka yi mai kyau ya ba su labari, da wanda suka yi mara kyau zai ba su labarin shi a ranar alkiyama. To kaga wannan ayar ita ma tana ɗauke da sifofin Allah guda biyu, al-hakim da kuma al-khabir, su ne waɗanda ba mu je su ba a baya. To kaga ayar ta umarni, Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga rayayye. Kai da kaji an ce, da kaji lafazin an ce dogara ga rayayye, kai ka san ba abin da ka dogara da shi ba ne. Kaga an ce ka dogara ga rayayye, wanda ya dogara da laya yana da madogara, yana da abin dogaro? Wanda ya dogara da wani guru yana da abin dogaro? Na wanda ya dogara ga wani malami ko wani shehi ko wani boka yana da abin dogaro? Bai da shi. Don Allah ce wa tawakkal alal hayyi, ka dogara ga rayayye. Wai in ba ka gane rayayyen ba, kar ka ɗauka irin malaminka, sai ce allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, wanda baya mutuwa kwata kwata, shi baya mutuwa. To malaminka in ka dogara da shi yana mutuwa, kila ma ya mutu. Shehinka in ka dogara da shi kila yana mutuwa, kila ma ya mutu. Ka gani? Amma in ka dogara ga Allah, shi dama rayayye ne da baya mutuwa. Ba wai mutuwa baya, dama bacci baya, komai baya gajiyawa. Allah ce to in za a yi dogaro gare shi ake dogaro. Wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Kaga wannan ai duk duniya Allah ne kawai. Ko akwai mai wannan sifar? Akwai wani rayayyen da baya mutuwa ba Allah ba? Akwai shi. Shi yasa dan bidiyon da ake tura wata yana ta tambaye maman, ta ce to wai Jesus Allah ne? Maman ta ce Allah ne. Ta ce to why not, ya aka ya mutu? Ta ce ya aka yi to ya mutu? Maman ta ce kashe shi aka. Ta ce ya to ya aka ya bari aka kashe shi? Ka gani? Kaga wannan tambayoyi ne da ba ta da amsa uwar. Ba wani faso zai yi amsa maka ita. Ah, Allah ne ya mutu. Tunda ai da wasu wannan kurɗin ai an rataye shi ne, an ka soke shi ko? To ya aka yi Allah ya mutu kuma ya zama Allah? To sannan a kashe shi aka yi, to ya aka yi? A kenan akwai wanda suka fi ƙarfin Allah. Ya aka yi aka kashe Allah? To kenan akwai waɗanda sun fi ƙarfin Allah kenan. Ka gane ko? To kaga wannan ma bai kamata ba ka riƙe shi.
Tunda har akwai waɗanda sun fi ƙarfin Allah, ko ba wasu allolin ba ne ba ta ce sun fi ƙarfin shi. An gane ko? Isa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Subhanallahi. Ka gani? Inda alloli biyu ne yadda ake da'awa, a ce ɗaya Allah shine da sama, ɗaya da ƙasa, ko kuma a saman ce kashi biyu, akwai ɓangaren wani Allah, akwai ɓangaren wani Allah daban. Allah ya ce la fasadata, da sun yi rigima. Kai ka taba gani an yi rigima? To saboda ta mutum ɗaya ce, ta Allah ce shi kaɗai. To inda Allahn ƙasa daban na sama daban, lokacin da Allahn sama ya sako ruwa, na ƙasa zai ce ban buƙatar ruwa a yanzu, a tsaye da ruwa. Za a yi rigima ko ba za a yi ba? Da an yi rigima. Amma yadda duniya take tafiya a tsarin da ya ga dama, a yanayi ɗaya, ya nuna mai su ɗin shi kaɗai ne. Ko ba shi kaɗai ba ne? Shi kaɗai ne. Ya nuna shi kaɗai ne yake da mallakar kowa da mallakar komai. Yadda yake taɓa kowa a lokacin da ya ga dama, ba ruwan shi da matsayinka, ba ruwan shi da kuɗinka, lokacin da ya ga dama ka mutu za ka mutu. To ka san da Allahn ba shi kaɗai ba ne, akwai wanda sai a baya cin hanci sai ka ƙi mutuwa. To sannan waɗannan shehunne ko kuma waɗanda ake riƙa a matsayin Allah, inda da gaske ne suna biyan buƙatar bayi, ai ya kamata buƙata mafi girma su su ƙi mutuwa. A ce iya alfarmar da za musu kasu mutu. Yadda shaidan ya roƙi, qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun, ya roƙi a bar shi ya kai har ranar tashin alkiyama. Allah ya ce mai fa innaka minal munzarina. To da shehin ka in an kira shi yana amsawa, ya halatta a kira shi kuma yana biyan buƙata, to a ga rayuwar shi ta dore, shi ma da ba sai ya mutu ba. Amma gashi nan ya mutu yana kabari, shi ma ya amsa kiran Allah. To in ba batan basira ba kuma haka je kabarin mutum wai yana kwance a kabari, gashi nan shane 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 shane, tsutsotsi na zagayawa suna circulating a cikin jikinsa, kai kuma kana kiran sunan shi, gashi nan bai iya ko amsawa. Ba wanda ya san yanayin da yake ciki sai Allah. Ai duk wanda bai dogara ga Allah ba yayi asara. Wa huwa al-hakimul khabir. Allah mai hikima ne kuma mai wato ainihin hikima ne. In aka ce Allah mai hikima ne, shine Allah mai dora komai ne a mahallinsa, ba irin mu 'yan adam ba. An gane ko? Allah mai hikima ne. Cikin al'amuran da yake umartar mu akwai hikima a ciki. Duk abin da ya samu ko ya hana mu, za ka ga akwai hikima a ciki. Allah ka samu dace. Malam sai ya ce me? Ya alamu ma yaliju fil ardi. Sifa ta gaba ko? Allah ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san abin da ke nutsewa a cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da kuma abin da yake fitowa daga cikin ƙasar, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da yake hawa zuwa sama. Allah duka ya san su. Wa indahu, kuma yana gurin Allah, mafatihul gaibi, mabuɗin gaibu. Kafin mu shiga ayan nan, bari mu fassara waccan da kyau. Ya alau ma yaliju fil ardi, Allah ya san dukkan abin da ke nutsewa. Lafazin yaliju daidai yake da yadkhulu. An gane ko? Ya alau ma yaliju fil ardi, ay ya alamu ma yadkhulu fil ardi. Allah ya san abin da ke shiga cikin ƙasa. An gane ko? Me yake shiga cikin ƙasa? Ruwa yana ciki. Sai me?
Sai mu 'yan adam.
Sai mu 'yan adam. A gani? In mun mutu, a ina ake samu? Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha me? Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Duk wanda abin ne a duk inda abin ne shi, Allah ya sani. Ka ko mu yanzu abubuwan da muke yi, yanzu ka je makabarta, gawar da aka binne shekara 50 da ta wuce, wallahi ba za ka yi nuna gurin ba. Ko za ka iya? Ko 50 ma ya yawa? Shekara 20 ba za ka iya nuna gabarin ba yanzu.
Kwanaki mun je da wasu ƴan uwa, mun je wata makabarta can a Ƙaura. Sun je su ziyarci kabarin kakansu ko mahaifinsu. Sun kasa gane gurin. Na ce, to ku ya za ku gane shi? Shi fa ɗan adam ƙasa ne, kuma ya shiga cikin ƙasa. Ai ɓoye shi take yi. Shi sa ɓata lokaci ne muke yi. Dama Annabi ya hana a yi kabari gini ko a sa tiles ko a yi siminti. Iya lasting ɗinka da shi, damuna ɗaya ta bige shi, da damuna guda ta hau kai shi kenan. Saboda shi ai ɗan adam ɗin ƙasa ne. Shi wannan likafani wani ko sati baya yi, ya yi expire. Ka gwada sa tsumma a ƙasa ka gani, ka ga ya zai. Wani ko sati baya yi, ya tashi aiki. To ita kuma ƙasa an ta samu ɗan adam, to dama ɗan uwa ne. An gane ko? Dama ɗan uwa ne. Ɗan uwa ne. Kamar fetur da wuta ne. Ƴan uwa ne ko ba ƴan uwa ba ne? In ka sa ɗaya fetur ka zuba a wuta, za ta mutu ne ko za ta ƙara ci? Za ta ƙara ci. To wannan shine alaƙar mutum da kabari da ƙasa. Narkewa take ta mai da shi asalin. Ai dama da ƙasar Allah ya yi mu. To ƙasar sai ta cinye ka, sai ta mai da kai asali. Wannan spinal cord kuke ce mai ko? Shi kaɗai yake ragewa. Wanda shine in Allah ya aka yi busa ranar alƙiyama ta, sai kowa ya taso. Da shi ne sai Allah ya taso da kowa. ‘Yan kaɗan ne daga cikin bayin Allah waɗanda ba annabawa ba, Allah yake barin jikinsu bai yi komai ba. Bayin Allah, annabawa da kuma wasu daga cikin bayin Allah. To da haka in an kai mutum an rufe shi, ku ba shi shekara ɗaya, in kun zo za ku ga kabarin ya yi ƙasa. Dole ya ƙasa kuma. Shi sa Annabi ya ce ku ɗan riƙa ziyarta, ana zuwa ana duba, ana ciccikewa, waɗanda suka yi rami a riƙa rufewa. Saboda ƙasar tana ci ne, yana zagonyewa, yana matsewa, yana zagonyewa, har sai ta cinye shi duka. Shi sa duk ginin da kusa ku ga ya rufta. In fenti aka sa, aka sa wani ƙarfe, da an yi damuna ɗaya biyu ƙarfen ya tsatsa, sai ga an mamanta sunan waye a gurin. To dama duk bai tabbata ba. Rikici ne na mutanenmu. Wai har yau za ka ga rigima ake da mutanenmu. In an je kabari sai a ce wai wannan ƙasar ta ƙasa wai ta ɗan fi danƙo danƙo, ita ake sawa a sama saboda ruwa, saboda waye. Waye saka? Ba wanda ya ce ka raba ƙasa. Ƙasa duk ɗaya ce. In siminti za ka ɗauko ka narka wajen abin nan, sai ta ci shi wallahi. Annabi baya wani raba ƙasa. Ba sunnar Annabi ba ne. Duka ake haɗe ƙasa guri guda. Amma har yau mutane tambaya suke kan wannan matsalar. Wai wannan ƙasar ta sama ta ciki ta fi danƙo danƙo, ita ake sawa a sama. In an sa abu a yayyafa ruwa. Duk bid'o'i malam, mutane ga nan an yi dumu dumu cikin bid'a. Har yau gawa ta Ahlus Sunna za a ɗauka a je a yi ta rigima an raba ƙasa biyu. To in an sa mai danko a sama, ka hana ƙasa ta ci shi kuma ƙasar ta yi ƙasa. Ɗan adam yana da daraja, amma ina rantse maka da girman Allah, darajar ɗan adam yana da rai. Daraja ta biyu bayan bai da rai, a ce ya yi aiki na ƙwarai ya mutu da shi, shi kaɗai ne. Ko akwai wani abu bayan wannan kuma? Babu. Kawai abi sunna, abi yadda Annabi ya karantar, a yi abin da ya dace. Wasu sai an sa siminti, an bi da wane ne, an sa sunan shi, an zana. To wata sai an waye gari wanda ya san shi ma a garin ya mutu. Ba wai ku da kusa shaida ba. Kuma waye gaya maka ana sa shaida wai dan in an je a yi mai addu'a ka tsaya a gurin? In an zo makabarta addu'a ake ga dukkan mamata. Ba wanda ya ce ka ware naka. Ko akwai? Ina daga cikin bid'a zamani ita ma. Ba wai za ka je kabarin naka ba ne. Kai yanzu in ka mutu, sai wani ya zo duba ɗan uwan shi, ya tsaya kan ɗan uwan shi mai addu'a ya ƙyale ka, za ka ji daɗi? Duk wanda ya kai ga kabari ɗan uwanka ne musulmi. In ka je inda mahaifinka a gurin, kai wa mahaifinka addu'a ba laifi ba ne. Amma abin da yake a sunna shine kai ma duk wanda ke kwance a gurin nan addu'a. Assalamu alaikum ahlad diyar minal muslimina wal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiquna nas'alullahu lana wa lakumul afiya. Karanta wa fa Annabi kenan. Iya abin da Annabi ya karanta kenan kaji. To wai wani ya sa wai alamar shaida ne dan ya zo ya tsaya. In ya zo ya riƙa tunawa. Ai tunawarka da wanda ya mutu, haƙƙinka da shi, kullum ka riƙa mai addu'a.
In ka ɗau ₦20 ka yi sadaka a masallaci, ka bayar fi sabilillahi, ka ɗau 20 ka ce wannan na mahaifiyata ne, shine tunawa. In ka saka naka, ka saka na mahaifinka, ladan zai kai gare shi. Ba tunawa da ya wuce wannan. Ga ƴan uwansa nan, ƙannansa ko yayyinsa da su rage suna raye, ka ci gaba da musu alkhairi. Ba wani haƙi da ya rage bayan wannan. Amma wani yana nan saboda iyayen sun rasu, mahaifinka na da wani aminin su rayuwa tare, har yau yana nan raye, ka daina mai alheri, tamkar mahaifinka yake. Wani ba mahaifi, abokin mahaifi ba ma, ƙanin mahaifi ne, kowa yana nan raye, to haƙƙin da yake kan kanka na mahaifinka yana nan a kanka na wannan. To mutane sun watsar da wannan. Allah ka mana mai kyau duniya da lahira. To kaga daga cikin abin da yake shiga cikin ƙasa, ai akwai mutane. To Allah ya sani, kai ka kalli yadda nan garin akwai makabarta, can akwai makabarta, can akwai makabarta, duk Allah ya san da su. Shi yasa abin zai baka mamaki, to ya za a yi tashin alƙiyamar? Duk wanda ya mutu, in aka yi wannan busar, a nan inda ya mutu a nan zai taso. Da wanda an rufe America, da wanda an rufe a Najeriya, a Najeriya ma da na Karmu da na ko ina. In ai busar haka kowa zai taho. Idan kowa ya tashi sai ya ga kawai fili a gaban shi. Yadda abin yake shine, idan ai busar, mutanen Kaduna da sun tashi a makabartunsu, sai su ga na Kano sun fito a guje sun yi nan. Ina za a sai su ce su ma gani sai ana yi. Kai ma in ka taso kawai sai dai ka bi zuƙa. Fili ne za ka gani gaban ka kawai gashi nan fayau, ana gudu, kowa bai san ina za a ba. Haka za a yi ta gudu sai duniya ta haɗu guri guda. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun kenan, ranar tashin hankali kenan. Gudu ne za a kama yi, kowa bai san inda za a ba. Wannan ya taho daga gabas, wannan ya taho daga yamma, wannan ya taho daga kudu, wannan ya taho daga arewa. Ana gudu, wannan ya taka wannan, wannan ya bi ta kan wannan, ba wanda ya san ina za a. Haka Allah zai, kuma babu gurin zuwa, fili ne ko ina, ba duwatsu, ba gine-gine, ƙasar ta yi lebur, dama Allah ya girgije ta da ruwan da ke ciki, komai Allah ya daidaita ƙasar ta zama ɗaya. Kowa tafiya kawai yake. Haka za a yi ta wannan gudu har a haɗu a madakata, mahaɗa da Allah zai haɗa kowa da komai, sai kuma haɗu a yi cirko-cirko. To yanzu an haɗu kuma ba a san da me za a fara ba. Wannan tsayuwar ce annabi ce sai an tsayi tsayuwa irin ta alkiyama, tsayuwar shekara 40, kowa bai ce da kowa komai ba, sai dai ka kalle ni in kalle ka. Annabawa su kalli mutanensu, mutanen su kalli annabawan, iyayen su kalli iyayensu, iyayen su kalli iyayen, ba mai ce da kowa komai sai an shekara 40 a tsaye. Tsirara, tsirara, ai kowa noma tsirara zai tashi. Tsirara malam, haɓa malam, ai kowa tsirara zai tashi. Alƙiyama fa ake magana. To haka alƙiyama za ta kasance. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah kuma ya san abin da ke fitowa daga cikin ita ƙasar. Ya sani ko bai sani ba? To me ke fitowa daga ƙasa kuma? Akwai tsirrai. Bayan tsirrai fa? Eh? Ruwa daga ƙasa yake fitowa? Ruwa daga sama yake aiki. Wannan ƙa'ida yan biology ko yan geography kake so ka kawo mana. Mu a musulunci ruwa daga sama yake, na ƙasan ma daga ƙasar sama yake. Eh? Akwai ma'adinai. Duk da suna daga cikin abubuwan da suke fito, ake fitowa da su daga ƙasa. Kaga tsirran na ciki, ma'adanai duk suna ciki. Su zinare da azurfa duk ba ƙasa ake haƙo su ba? Fetur duk ba ƙasa kuke haƙo shi ba? Kananzir duk ba ƙasa kuke haƙo shi ba? Sai me? Duk ƙasa ake haƙo su. Allah duk ya san su. To akwai arzikin, Allahu akbar. Abin da ke cikin wannan ayar, ya alamu ma fis sama'i ma yarju fil ardi wa ma yakhruju minha, da abin da ke fitowa daga cikin ta. Kaga ku lura da wani abu, har duniya har annabi ya rayuwar shi ya gama, Da almajiran sahabbai shekaru kusan 300, 400, 500 ba san cewa akwai wani arziki a ƙasa na fetur ba. Amma Allah ya san da shi ko bai san da shi ba? Saboda a lokacin su a zamanin ba su da wata maslaha ta aiki da shi, ba san shi ba. Duk wannan kamar fetur ɗin, kananzir ɗin, duk ba su da gas, duk ba su da alaka da shi, ba su ma san akwai wannan taskaccen arzikin a ƙasa ba. Amma Allah ya san da shi ko bai san da shi ba? Da aka yi jirgi, ayi mota, ayi mashin, aka tona ƙasa, sai aka samu Allah tun kafin a yi jirgin, a yi motar, a yi mashin ɗin, ya ije mana fetur ɗin a ƙasa tun kafin a yi. To shi yasa kai yanzu jirgin sama ne ya baka mamaki ko Allah da ya tanaji gas ya ije mana tun kan a yi jirgin sama? Wanne ya fi ba, wanne ya fi ɗaure maka kai, wanne ya fi ƙoƙari ciki? Kafin ka hau mashin, wanda i mashin ya fi burge ka da ya ƙoƙari, ko wanda ika tattali fetur ya ije a ƙasa tun kan a zo a yi mashin ɗin? Kun lura kuwa? Shi yasa duk wanda bai gane Allah ba, wallahi yana cikin wahala a rayuwa. Duk abin da wani kake gani yayi kamar yayi wani ƙoƙari, in ka kwatanta shi da abin da Allah ina shi, ba komai ba ne. Kaga cikin ilimin Allah na ya san abin da ya binne muku a ƙasa, da mu zo mu tona sai muka samu fetur ɗin. Ya zama duniya yau tana lissafa shi a matsayin arziki, wanda al'ummar da suna yi shekara 1000 ba san da shi ba. Shi kuma Allah tun da ido ne ya ije mana shi. To na rantse muku da girman Allah, za mu zo mu rayu mu wuce nan gaba, sai an zo an tono wani abu na arziki a ƙasa wanda ba mu san shi ba, ba mu san yana ƙasar ba, duk kimiyyar mu ba ta lalubo shi ba. Haka ne, haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa duk wani ilimin ka kwatanta shi da ilimin Allah, za ka ga ba ilimi ba ne. Allah ya san waɗannan abubuwan. Ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, sai ya ce wa ma yanzilu minas sama'i. To kaji inda ruwa zai shigo. Da ku Allah ya san abin da yake saukarwa daga sama. Ka san su waɗannan 'yan harsashen yanayin wanda kwanan nan aka suka yi mitin na duniya, sai su iya ce maka za a yi ruwa yau, ko za a yi zafin rana, ko za a yi kaza, kuma kimanin kaza. Ba suna faɗe ba? Eh. To kaga da Allah ya ce wa ma yanzilu min wa ma yanzu, Allah ya san abin da ke sauka daga sama. Kaga daga cikin abin da Allah ya sani akwai saukar ruwan sama, akwai saukar mala'iku. Ai mala'iku suna sauka suna komowa, ka sani? Allah ya sani. To wannan ruwan ba irin yan kimiyyar ku ba ne, irin sanin da Allah ya yi irin sanin su ne. Su lalibawa suke su haska su yi wasu abubuwa su gane za a yi ruwan ko ba za a yi ba. To shi yasa cikin horewar Allah sai su ce za a yi ruwan, in ya ga dama sai ya ƙi. Ba haka ba ne? Sai su ce ba za a yi ba, in ya ga dama sai yi. Shi yasa ba hadari ba ne ruwa. Gari ba hadari za ka iya jin ruwa. Za a yi haɗa hadarin da zai yi ruwan, Allah ya ƙi saukar da ruwan. Sannan shi Allah in za a yi ruwan ya san adadin ruwan da zai sauka. Sannan ya san a ina ne ruwan zai sauka. Sannan kuma Allah cikin ilimin shi ya san wannan ruwan in ya sauka wanne ne mutane za su sha, wanne ne zai shiga ƙasa, wanne ne zai bi kwararo kawai ya tafi a banza. Allah duk ya san wannan. To ka tambayi 'yan harsashe su su gaya maka wannan. Ya in zai saukar da ruwan, Allah ya san ruwan da da shi zai halaka al'umma, ruwan da da shi ne zai amfanar da al'umma. Allah duk ya san wannan. Ba haka ba ne? Abin da su kuma ba sani ba. Ba ku karanta hadisin ba ne da annabi wani bawan ya ba da labari, wani bawan Allah yana tafiya ya ji a girgijan ana sanarwa ana cewa ku shayar da gonar wane da wannan ruwan, ku shayar da gonar wane. Shi kanshi girgijan in ya haɗu umarnin Allah yake amsawa. Allah ne zai ce to ka saukar da ruwa guri kaza. Shi yasa zaka iya zuwa ka ga nan Karmo ana ruwa, ka je nan Idu ka ga babu ruwa, saboda shi ruwan umarnin Allah ya amsa. To ka taɓa tambaye mai dalili? Wannan mutum sai ya ji ana ku shayar da gonar wane ruwa, ku shayar da gonar wane ruwa.
Asqi hadiqata gulam. Ha, sai yana ta mamaki, sai ko ya bi girgijen nan, sai ya tafi, yana ta tafiya, yana tafiya, sai ya je ya ga wani guri inda ruwa yake sauka akan wani dutse. Iga ba gona bace to, amma ruwan yana gangarowa ta saman dutsen, yana gangarowa, yana gangarowa. Sai ya biyo inda ruwan yake gangarowa, ya taho, ya taho, sai ya ga ruwan ya tsallake gonaki masu tarin yawa, ya je gonar wani bawan Allah. Shi kuma yana ta tonawa, ruwan yana shiga gonar tashi, yana shiga kunya kunya, ruwan sai shiga yake. Sai ce, "Bawan Allah, me sunanka?" Sai ce, "Sunana wane." Sai ya ji sunan da ya ji ana kira a sama. Sai ya ji sunan da ya ji ana kira a sama. Shi sa haka wani za a yi wani ruwan, sai ya ga an yi wani ruwa mai ƙarfi a wani guri, sai ya biyo kwararo, sai ya je ishayar da lambun wasu mutane, ko icika ma wasu mutane rafinsu ko ruwansu da rani su yi ban ruwa. Ku inda ai ruwan bai amfane ku da komai ba. Can ya ji ana, can ruwan ya tafi. Wani mutum ya ce, "Ya ban Allah, a sama na ji ana ambaton sunanka a shayar da gonarka. Ban Allah, me kai haka ake kiranka a sama?" Ya ce, "Ni ban sani ba." Ce, "Don Allah ka gaya mun." Ya ce, "To kaga gonar ta ni gona ce ta al'umma." Shi ba marowaci ba ne. Shi in ya gama kaka ta yi uku yake rabawa. Kashi ɗaya na al'umma ne, zai raba kyauta fi sabilillahi. Kashi ɗaya zai ije ya ci da iyalinsa. Kashi ɗaya sai ya ije don a ƙara shukawa shekara mai zuwa. Wallahi malam, ai duk dukiyarka ta zama ta al'umma, ba za ka taɓa taɓewa ba. In Allah ya talauta kowa, ba zai talauta ka ba. Kun lura? Allah ya samu dace. Wa ma ya'ruju fiha, Allah kuma ya san abin da yake hawa zuwa saman, yadda yake saukar da wasu abubuwa daga sama kuma, to kuma yana hawar, akwai abubuwan da suke hawa kuma zuwa sama, su tashi daga nan su hau. Allah ya san su. Me yake hawa zuwa sama? Eh, akwai ayyukanmu na bayi, ayyukan bayi. Mun gane ko? Akwai ayyukanmu. Annabi ai ya faɗa a hadisi, ya ce akwai wanda zai zo yi sallah, sallar shi bata wuce kansa. Na rantsa da Allah, kai da kaga sallar wani, ai kai ka san sallar shi bata zuwa ko ina. Annabi ce zai yi sallah, amma sallar bata wuce kan hularsa. Da ya gama za ta faɗo ta wuce wata. Wannan ya nuna ashe sallar in ta karɓi sama ake yi da ita. Allah malam. Ayyuka na ƙwarai sama ake yi da su. Ilaihi yas'alul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Kalma mai kyau in mutum yayi, Allah za a tafi da ita a sama, a ce ga wani can yayi magana mai kyau, mala'iku za su tafi da ita. Aiki mai kyau in mun yi, mala'iku za su tattara fayil din sai su tafi da shi. Kasuwa na sun yi aiki na ƙwarai, sun yi aiki nagartacce. Wa ma ya arju fiha, nan ya kamata mu tsaya. In Allah ya sa muna raye rana ita, sai mu shiga wa inda huma fatihul gaibi, sai kuma mu ji maganar gaibi insha Allah ta'ala. To waɗannan abubuwa jama'a, littafin kawai abin da za mu riƙa lura shine ina karantar da mu bawa ya san Allah ne, ka san bambanci shi da duk wanda ake haɗa shi da shi, yadda ya bambanta wajen suna da siffofi da kuma ayyukansa. Inda duk wata kowace gaba nan guda ɗaya da zaka ji an ambata, za ka ga duk duniya ba mai ita in ba Allah ba. To manufar wannan karatu a ƙarshe shine, to kai kuma kar ka ɗau wani nau'i na ibada ka mai da shi ga wani nakasashe, ga wani Allah. An lura? Allah ka samu dace, Allah ka amfana da mu duniya da lahira. Abin da mi na daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda mi a bisa kuskure, Allah muke roƙo ya yafe mana. Allah ka ƙara wa rayuwar mu albarka, ka ƙara wa karatun mu albarka. Muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da waɗannan abubuwa da muke karantawa da waɗannan ibadoji da muke, Allah kai mana maganin musifin da suke damu. Allah kai mana maganin musifin da suke damu mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu da garuruwan mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana kurakuran mu, mamatan mu Allah mun roƙe su ka haska kaburburan su, Allah ka ji kansu da rahama, tun daga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka musu rahama. In tamu ta zo, ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka zaunar da mu lafiya. Kowannen mu da hanyar sa da neman abinci, Allah ka sanya mata albarka, Allah ka sanya mata albarka.
Allah ka kare mu, ka kare mana dukiyoyinmu, ka kare mana rayukanmu, ka kare mana zuri'armu, ka kare mana al'ummanmu, ka kare mana dukiyoyinmu da garuruwanmu. Ya Allah, ka kare mana iyalanmu baki ɗaya. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Ya Allah, kowa da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Waɗanda bashi ya dame su, Allah ka ba mu ikon biya. Waɗanda muke biya, Allah ka ba su ikon su biya mu. Allah, muna roƙonka, masu matsala yara na tarbiyya, Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su baki ɗaya. Allah ka shirya mana da su baki ɗaya. Ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya da aminci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa bihadha al-qadri kifaya, fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.